Godiya ta tabbata ga Allah da ya kama wannan gari namu mai albarka, Tudun Wadan Ɗan Kade, a wannan farfajiya na ofishin 'yan Hisba a daidai wannan lokaci domin gabatar da farin ciki da nuna godiya ga Allah na auren malamanmu, Malama Murshida. Muna mata addu'a, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sa a ce gara da aka yi wannan aure, Allah ya bada zuriya tayyiba, Allah kuma ya datar da mu akan sunna. Abin da zan ja hankali a kai, in jawo hankalin amarya, shine mun dai san cewa aure ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomi da ya mana mu musulmai. Kuma kusan duk wanda ke gode wa Allah akan kasancewan yanayi da ya samu kansa, yana gode wa Allah ne akan hakan din ya san cewa an same shi ta tutar aure. Duk wanda ke nan wurin yana farin cikin kasancewan shi shine saboda me? An same shi ta hanyar aure. So aure yana ɗaya daga cikin ni'imomi masu girman gaske wanda ya cancanci mu gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Kuma dama mun san cewa a matsayinmu na almajirai, Allah Maɗaukakin Sarki bai da wani buƙata zuwa gare mu. Babban abin da Allah ya umarce mu mu yi a lokacin da ya mana kyauta ko ya mana ni'ima shine mu gode masa. Domin me? La in shakartum la azidannakum. Allah Ta'ala ya ce idan kuka gode zan daɗa muku. So muna fata Allah Ta'ala ya ci gaba da mana wannan daɗi na ni'ima tasa mai yawa ba tare da ƙidayawa ba. Muna fata Allah ya bada zaman lafiya a wannan aure. So abin da zan ja hankalin amarya shine, a matsayin ɗiya mace, a duk lokacin da aka ce ɗiya mace ta samu miji, to da na ɗaya daga cikin babban fatanta da gurinta, baccin ta samu yaddan Allah Maɗaukakin Sarki, shine ya kasance mijin nan nata sun samu kyakkyawan fahimta. So abin da zan ja hankalin amarya da shi a nan shine, duk wani abin da take so a gun Allah kuma take so mijin nan ya mata, tashin farko ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa ta sasanta tsakaninta da Ubangijinta. Ta ga cewa a matsayinta ta musulma, a matsayinta ta baiwar Allah, a matsayinta ta ɗaliba na ilimi, ta ga cewa ba ta da matsala tsakaninta da mahaliccinta. Me nike nufi da haka shine, duk abin da musulmi zai yi, ya ga cewa duk cikin lamarin shi ya kaɗaita Ubangiji, ya yi abin da yake wajibin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi da shi. Shine me? Shine ko saboda Allah Ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljanni ba face din su kaɗaita ni da bauta. To in Allah ya yadda, muna kyautata wa Malama Murshida kyakkyawan zato, babu mata mummunan zato, amma nasiha ce. Kuma nasiha Allah Ta'ala ma ya ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tunasarwa tana amfana mumuni. So da ita da take amarya da wayanda suke tsofaffin amarya, a matsayinki na mace ki sani duk abin da kike nema a rayuwarki, to tashin farko ki tabbata cewa tsakaninki da Ubangijinki baki da matsala. Duk wani abubuwa da suke wajibi a kanki, wanda suke mas'uliyat ne a kanki na tsakaninki da Ubangijinki, ga cewa kin sauke su ta fuskan kin kaɗaita Allah, kina bin dokokin Allah, kina kiyaye abin da Allah ke so, kina nisantan abin da Allah baya so. Idan duk abin da kike so ya dace Allah baya so, sai ki yi haƙuri da son zuciyarki, ki zaɓi abin da Allah ke so. Idan abin da ba kya so ya dace Allah na so, ki yi haƙuri da naki wanda ba kya so, ki aikata wanda Allah ke so. To hakan shi zai baki dama ki ga cewa baki wasa da ababe da suke sha'air na musulunci, irin sallah cikin lokaci, fita cikin kyakkyawan shiga da sauransu. Mace an san cewa idan za ta fita, Allah Ta'ala ya gindaya mana sharaɗi ga irin shigan da za ta yi. Balma da aka tashi kiran mace a matsayinki na musulma, ai macen da ta yi kyakkyawan shiga ta fita, in har tana ƙoƙarin kwatanta haka, to tana ƙoƙarin sanya kanta ne a cikin babban gida. Duk da Allah zai Ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin. Kun ga da ya kira ya ce, ya kai annabi, ga yawo matanka da 'ya'yanka da kuma sauran mata musulmai. Da wannan malamai suke ganin macen da ta iya jurewa, take kyakkyawan shiga a sanda za ta fita, irin shigan da musulunci ya yarda da shi, wannan in Allah da tana cikin muminai. To kun ga a nan wurin, a lokacin da mace take ƙoƙarin bin Allah, sa kanta da Allah, duk za ta nisanci ire-iren waɗannan ɗabi'un, ba za ta yadda ta saba ma Allah Maɗaukakin sarki ba. Kuma da wannan daman, ko da na saƙon ɗaya ne, zan yi ƙoƙarin ja hankalinmu mata a irin yanayi da muka samu kanmu a yau. Hijabi mun san umarnin Allah ne, malamanmu suna ta iyaka ƙoƙari a kanmu, amma yau sai muna da mai da hijabai abubuwan da muka ga, muna mai da shi fashion hijabs, balma har yadi ake fitowa da shi. Ban dai san ko a nan garin ba, amma a wasu garuruwa, ban ce garin da wasu garuruwa, mun samu labari wai an ce musamman wannan sallan akwai yadin da hijabi da ya fito, wai sunan yadin hijabin "In kin isa mu haɗa a idi". To a nan daidai wannan gaban, jan hankalin da zan kawunan mu ita ce, ko da wannan hijabin ya cika sharuɗan da musulunci ya ajiye akan hijabi, tunda akwai sharuɗa alal aƙal guda takwas da shari'a ta ajiye wa hijabi, ko ya cika, wannan alfaharin da aka ya rusa sunan shi na hijabi. Allah Ta'ala ya kiyaye mu. Abu na gaba, kowace mace tana fata ta ga cewa ta samu kyakkyawan fahimta da mijinta. Daga cikin abin da zai sa ki samu kyakkyawan fahimta da mijinki, baccin kin sasanta tsakaninki da ubangijinki, to ki zama mai tsoron Allah, ki zama mai haƙuri. Za mu ga cewa ko iyayenmu, Allah ya saka musu alkhairi, ko faɗa suke wa amarya, sai su ce idan an ce fari, ki ce yafi madara, in ya ce baki, ki ce yafi bakin tukunya. To dole mace a rayuwanta na mace dole ta zama tana da haƙuri, kuma dole ya kasance ta kuma ki sani haƙuri yana ɗaya daga cikin siffofi da Allah da kanshi ya ce yana tare da masu shi. To ai ya isa, ya ishe ki godiya ga Allah a ce kina da sufa daga cikin siffofin da Allah ya yarda da masu shi. Duk me Allah ya ce? Inna Allah ma'as sabirin. Allah Ta'ala yana tare da masu haƙuri. Sannan ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah Ta'ala ya ce yana saka wa masu haƙuri ladansu ba tare da an kidaya ba. To abun bakin ciki ne ga mace wai ta zo tana fira a gidan biki ko a wurin fira, ki ji tana ikirari tana, ni ɗin nan da kuka ganna bani da haƙuri, kaman zawo nike. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan ba siffa mai kyau ba ne. Idan kin fahimci kanki baki da haƙuri, ya kamata ki sa shi cikin addu'o'inki na yau da kullum: ya Allah, ka azurta ni da haƙuri. Me ya daɗin ki, baiwar Allah, har kike farin cikin cewa ke baki da haƙuri, alhali haƙuri yana ɗaya daga cikin siffofi abin yabawa, yana ɗaya daga cikin da Allah. Baccin haka, mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan haƙuri? Daga cikin hadisan suna da yawa, daga cikinsu yake cewa ajaban li amril mu'min, saboda me? In asabatuhu sarra sabara, fa in asabatuhu sarra shakara fa kana khairan la. Idan farin ciki ya samu mumuni, ya ce lamarin mumuni yana bashi sha'awa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda me? Idan farin ciki ya samu mumuni, shakara, yana gode wa Allah, fa kana khairan la, sai wannan godiyan da ya sai zama alkhairi. Kamar da na faɗi ɗazun, duk sanda ka gode wa Allah, Allah Ta'ala daɗa maka yake, domin shi ni'imar Allah baya ƙarewa. A nan kurkusa, a matsayin mu na ɗalibai, an mun karanta a Arba'unan Nawawi ko da Allah Ta'ala ke cewa lahum da hadisul qudusi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahid, zuwa ƙarshen hadisin. Da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljannun su taru a guda, kowa Allah ya bai ma kowa abin da yake so. Ya ce ma na ƙasa zalika min ma indi shay illa kama yunqasul mikhyat idza udkhila al bahr, sai dai abin da bakin allura zai iya ragewa idan aka shigar da shi cikin kogi. To saboda haka sai manzala sallallahu ya ce lamarin mumini na bashi sha'awa, domin me? Idan farin ciki ya same shi, gode wa Allah yake yi, baya saba ma Allah. Yan uwa, yau da muke nan aka yi karatun Qur'ani, ga manyan manyan malamanmu daga Kano, daga Jalingo, za su mana nasiha da sauransu. Yan uwa, me muke yi? Godiya ga Allah. Me muke fata? Don Allah ya daɗa mana, ya kuma kawo mana zuriya tayyiba. Muna sane muka ƙi ɗaukan diji.
Muna sane muka ɗaukan 'yan rawa da sauransu, duk mun san wannan ba zai ɓulle mana ba. Mun san wannan ba godiya ga Allah ba ne, ba wayewa ba ne, ba burgewa ba ne. Duk wani wayewa ya tattara akan bin Allah da manzon Allah. Ba daidai ba ne a matsayinmu na musulmai, ɗalibai na ilimi, farin ciki ya same mu, maimakon mu gode wa Allah sai mu je muna kaucewa hanyar Allah. Allah ya tsare mu, ya tsare mu, ya tsare mana zuri'anmu. Ya kuma ce a ƙarshen hadisin, wa in asabatuhu darra sabara fa kana khairan la jayyid. Idan bakin ciki ya same shi kuma fa sabara, sai ya yi haƙuri, shi wa mumuni, sai haƙurin nan ya zama mai alkhairi. So Malama Murshida, ina ma kaina nasiha, ina maki nasiha, ki zama mai haƙuri a cikin gidan mijinki. Ki gani, ki ki gani, ki ji, ki ki ji. Duk wanda ya haƙuri, lamarin shi baya wucewa a banza. Wa in kana haƙuri shi ma ala maratib. Amma me in an ce duk wanda aka ce ya haƙuri, an san cewa an cuce ka, amma idan ka yi haƙuri to ƙarshen shi zai zama mai kyau. So dole a matsayin mace da take son ta samu kyakkyawan fahimta a gidan mijinta, ta samu ta shimfiɗa tabarma a gidan mijinta, balma ta samu 98% a cikin zuciyar mijinta, wanda mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi ba mu hana maza su karo aure, amma muna iya addu'a mu ce Allah sa Malama Murshida tana da 98% a cikin zuciyar mijinta. Nake ganin ba kuskure ba ne, don kowace mace tana iya yin addu'a tsakaninta da ubangijinta in dai ba saɓan Allah ta yi ba. Almuhim, ki zama mai haƙuri, ki zama mai juriya, sannan ki zama mai girmama iyayen miji in Allah ya sa suna halin rayuwa. In kuma ba sa cikin halin rayuwa, ki zama mai taya shi sa su a cikin addu'a, ya ma san cewa kina ma iyayen shi addu'a, shi ma wani hanya ne na sato zuciyar shi zuwa gare ki. Sannan ki girmama dangin miji, domin duk wanda aka ce yau ya auri ɗa namiji, ba daga ice aka sassaƙo shi ba, dole yana da 'yan uwa. Kan mu ɗauki wannan ɗabi'a na al'ada da muka saba, a ce dangin miji, komai a ce dangin miji. Ai yanda kike su suke dangin mijinki, ke ma dangin mijin wasu ne. Saboda haka aljaza'u min jinsil amal, ki yi ƙoƙari ki kyautata musu. Idan sun kyautata maki, in ba su kyautata ba, kina da ladan kyautatawa. So a kyautata mene ya zama kin yi zaman lafiya tare da dangin mijinki. Kalma ta ƙarshe saboda lokaci, a matsayinki ta mace, ke malama ce, ki yi haƙuri ki karanta kishi a cikin zuciyarki. Duk yana ɗaya daga cikin jarabawan da aka mana mu mata. Bawan Allah nan da zaki aura yana da mace a gidansa, yana da 'ya'ya. Ki rungume 'ya'yan nan hannu bibbiyu tamkar kaman ke kika haife su. Yana ɗaya daga cikin abin da zaki sace hankalin shi. Baiwar Allah da kika same ta a gida, ki yi zaman lafiya da ita, ki yi fatan mutuka raba. Yanda yau aka kawo ki, in akwai sauran ƙofa zai kawo su. Yana ɗaya daga cikin abin da ke cutar da mu mata, in ma za mu yi kishi, ba ma sanin yanda za mu tafiyar da kishin. Amma in kika san yanda za ki tafiyar da kishi a matsayin ki ta ɗaliba, kina karanta asar, kina karanta hadisai, mun ji yanda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi kara kaina, suka yi kishi, amma kishin su ya bulle masa hanya na alkhairi, bai bulle, bai gadan masa da mummunan hanya na sharri ba. So haka karatun mu fata muke ya cece mu. Ba mu son shaidan mutane, shaidan Allah muke so. Idan Allah ya shaide ka, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Fata muke Allah ya shaide mu. Idan Allah ya shaide ka, ka gama samun shaida. In Allah bai shaide ka ba, duk wanda zai shaide ka a duniya, shaidan shi bai da amfani. Da wannan ina fata Allah ya sa mana albarka, ya datar da mu da bin sunna ولجميع المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina farin cikin haɗuwa da ku a wannan maraice wanda yake ɗauke da dukkan ma'ana ta soyayya da 'yan uwantaka. A haɗuwar da Allah ya haɗa mu domin taya 'yar uwanmu Murshida samun ci gaba na rayuwa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mata alkhairi da albarka. Allah ya suturta musu aibin junansu, ya bayyana musu alkhairan junansu. Zan fuskantar da nasiha ta ga mahalatta da ni kaina, wala Allah da amarya ita kanta. Na san insha Allah Malama Aisha, Malama Zainab da sauran wanda za su yi magana Za su ƙara akan yi wa malama nasiha. Malama tana buƙatar nasiha tunda shi ma faɗakarwa ne. Kamar yadda Umama bintul Harith ta yi wa ‘yarta nasiha, Ummu Iyas, yayin da za a kai ta ɗaki, take nuna mata cewa da a ce akwai wanda zai gamsu da nasiha da ke baki buƙatar nasiha, amma sai dai cewa faɗakarwa ne. Saboda haka Malama Murshida, ko in ce Ustaza Murshida, nasiha ta zan fuskantar da ita ne gare mu baki ɗaya, domin duk nasihar da za a gaya mata, Malama Murshida ta gama a gidansu. Shekara 1, 2 har zuwa 20, 20 da 'yan kai, mace wakiliyar iyayenta ce a gidan aure. Kenan duk kyawawan ɗabi'u da ta'adun da ake buƙata mace ta kasance da su a gidan aure, ta riga ta ebe su a wannan shekarun, sai dai babi na tunatarwa. A nasihar da zan yi shine akan wani abu mai matuƙar mahimmanci da Malama Murshida tana buƙata, ina buƙata, kina buƙata, kowa yana buƙata, shine kyakkyawar rayuwa. Kyakkyawar rayuwa shine alhayatu tayyiba. Duk abin da muke gani a rayuwar nan, rayuwar da muke a doron ƙasa, gwagwarmaya, tafi je ka, kasuwanci, duk abin da muke a rayuwa, mai muke nema? As-sa'ada, kyakkyawar rayuwa. Kuma kowa da hanyar da yake neman kyakkyawar rayuwa. Kuma dukkanmu mun sani yanzu da za a tambaye ki me kika fi buƙata a rayuwarki, shine me? Kyakkyawar rayuwa. A rayu a duniya salin alin, a mutu a haɗu da Allah salin alin. To ita kyakkyawar rayuwa, ko in ce as-sa'ada, tana cikin manyan ta'adu na musulunci, kyawawan ɗabi'un musulunci da musulunci ya fice da ita, wanda kyakkyawar rayuwa da mace take buƙata a rayuwarta ta duniya shine a gidan aure. Ina ce a gidan aure, tsakaninta da 'ya'yanta, da abokin zamanta mijinta, da maƙwabtanta, da dukkan wanda yake kewaye da ita. Kenan ba wanda zai ƙoshi da kyakkyawar rayuwa. Sannan ita kyakkyawar rayuwar nan, kowa da hanyar da yake bi ya same ta. Yanzu wanda ya kama ya kashe, ko wanda ya kama ya mai tsare yana neman a bashi kuɗin fansa, me yake nema? Me zai yi da kuɗin? Yana so yi kyakkyawar rayuwa ne. Sai Miss Road bai san yadda zai sami kyakkyawar rayuwa ba, sai ya fahimci me? Sai ya kashe, sai ya zalunta zai sami kyakkyawar rayuwa. Macen da ta sabu ta bankara rayuwar zamantakewarta ta gida ta hanyar da Allah baya so, ta danna na dannewa, ta zalunci na zaluncewa, domin ta zamanto alpha and omega, ko ta zama ita ce alu ita ce ya. Me yasa ta yi haka? Kyakkyawar rayuwa take nema, amma sai ta kuskure hanyar da ake neman kyakkyawar rayuwa da ita. Kyakkyawar rayuwa tana cikin me? Abinda Allah ya gaya mana: man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kenan sharaɗin kyakkyawar rayuwa shine imani da aiki na gari. Shi yasa za mu ga ita kyakkyawa rayuwa, Allah ya ce: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yar uwata da amarya da dukkanmu, mu kiyaye wannan cewa babu abin da ya fi nutsuwar zuci da zaman lafiya daɗi a rayuwa. Mace shi tafi buƙata a gidan rayuwarta. Rayuwar aure kuma ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da me? Biyayya Allah subhanahu wa ta'ala. Shine me? Da ambatan Allah da kiyaye dokokinsa mai rayuwa take samu zuciya ta samu nutsuwa. Wata aya ta ce: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka. Wanda ya kautar da kai, ya sha kulatin ɓangaro, ya bar ambatan Allah, Allah ya ce ma bashi ya yi rayuwa, rayuwa mai kunci. Ku duba mu'ujiza na harafai na Alkur'ani mai girma. Ita kanta banka ɗin da Allah ya ce rayuwa mai kunci, harafanta ma kansu mu'ujiza ne, saboda harafan guda uku dukkansu suna da kunci. In za ki ce ba, sai kin dage, haka na, haka ka, haka kalmar Kunci, garin Kunci, local government na Kunci da aka ce, sai kin ga kin ɗan takure kin ce Kunci. To wannan fa a lafazi kenan, ina ga aikace? Saboda haka 'yan uwa, ina jan hankalinmu cewa kyakkyawar rayuwa a gidan aure ana samun ta ne bayan an bi Allah da dokokinsa. A ƙarshe zan ba da misali da gidan aure na Nana Hauwa, mace ta farko a duniya.
Malama Aisha ta yi magana akan godiya ga Allah a karon farko, saboda kalmar godiya ga Allah ita ce kalmar da ɗan Adam ya fara furtawa a doron ƙasa bayan an halicci Annabi Adam, ya ce alhamdulillah. So ina so in alaƙanta mana kyakkyawar rayuwa da ambatan Allah. Akwai gidan auren da ya fi a ce gidanki da aljanna ne? Babu. So Nana Hawwa'u gidan aurenta aljanna ne. Allah ya halicci Annabi Adam kuma ya ga da buƙatar ya ebe, ya halicci wacce za ta ebe mai kewa, abokiyar rayuwa kenan. Sai ya halicci Nana Hawwa'u. Bayan an halicce ta, aka ce musu ga aljanna nan, ku ci ku sha daga gare ta, ku ji dukkan ni'imominta naku ne. Amma sai aka hana su abu guda ɗaya, wanda me za mu istintaji a cikin wannan? Ita rayuwa auren da malama take shirin shiga ko kike ciki, za mu ga Allah ya halatta mana abubuwa da dama. Sai aka ce kuma me? Kada mu yi wani abu, saboda Allah ya san illa abin da ke ciki. Da aka ce mana me? Matanku konaginku, ku zo ta inda kuke so, sai aka ce me? Kada namiji ya je wa mace ta baya. Kenan kafin Allah ya haramta mana, ya halatta mana da yawa. To an haramta musu cin wannan bishiya. Shaidan sai ya zo me ya dinga mai tun an giza su har sai da suka ci wannan bishiyar. Wannan me yake nuna mana a rayuwa aure? Cewa shaidan tun da bai bar gidan auren Nana Hauwa ba, ke ma gidan aurenki ba zai bar shi ba. Saboda haka ƴan uwana mata, mu yi taka tsantsan da me ɗauri ɗauri na shaidan, saboda yana murna da rusa gidan aure. Wannan za mu ɗauke shi a cikin wannan kissa kenan. Ina so in alakanta mana ɗan ƙarshen kissan ne da kyakkyawar rayuwa. Abu na uku kuma mai da suka ci wannan bishiya, da bai bar su ba, ya zo ya hargitsa musu rayuwarsu. An fito da su gidan duniya. Kenan gidan aljanna gidan ni'ima ne. Wacce za ta yi rayuwa aure tana son gida na nutsuwa da mai aminci ne. Sai aka hukunta su, aka ce ku dawo gidan duniya. Kamar kwatankwacin sanda kika bi Allah ne gidanki ya zauna lafiya. Shin ba kwa ganin macen da take zaune lafiya, ta riƙe imani da tauhidi, sai gidanta ko babu dala ko ba kwandala sai ta zauna lafiya? Yayin da ta riƙe shirka, ta riƙe bijirewa, sai mai gidanta ya hargitse, sai zuciyarta ta hargitse, sai ɗakinta ya hargitse, kullum ita faɗa da rigima da 'ya'ya da makamancin haka. To kwatankwacin haka ne, an fito da su ne, an kawo su rayuwar duniya. So nake in kai mana ƙarshen inda alaƙar kyakkyawar rayuwa take da zaman lafiya a gidan aure. Bayan sun dawo gidan duniya, ba su koma, saboda ba wani ɗan adam a doron ƙasa sai su, gunwa za su je? Babu. Kenan suna buƙatar a ankarar da su. Sai Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Kenan wannan me ke nuna mana? Gidan aure gida ne na fari da baki, kuma mai shaidan dole zai hauro katangar, zai zo ya fitini ma'aurata. In ya fitine ku, me za ku yi? Ba zuwa za a yi ba. Na san ustaza ta san wannan, amma ina sake faɗa: yayin da aka ɗan samu jijjiga, ba ƙawa ba iyaye karan farko ake komawa gare su ba, sai a gudu a dawo gurin Allah. Saboda Allah haka ya gaya mana cewa Nana Hawwa'u da Adam alaihi salam an mai kimsa musu su tubar mawa Allah, kuma sun tuba, sai Allah ya ba su ban ƙasa. Amarya da duk wanda yake wannan, duk sanda aka samu turjiya da damuwa a gidan aure da rayuwa, istighfar ake fara yi, sai a zauna lafiya. Kenan kun ga mai kyakkyawar rayuwar da suka yaɗa zuri'a a ban ƙasa yana da alaƙa da komawa zuwa ga Allah. So ‘yar uwata, idan kina son gidanki ya zauna lafiya, ki samu nutsuwar zuci, ki gudu ki koma ga Allah. Wani malami kissa a ƙarshe yake cewa damuwar ɗan adam mu biyu ce, maganin ta biyu ce. Ɗaya tsakaninmu ne da Ubangijinmu, da ya san za mu saba masa sai ya halatta mana istighfari, ya ce mu yawaita istighfari. So duk sanda kika ga rayuwarki tana jijjiga, ta rikice, to kin saba ma wa Allah ne, kin sani ko baki sani ba. Sai Allah ya ce mu istighfari. Da kin yi kin gudu zuwa ga Allah, sai Allah ya tare ki, sai ya da ke daidai, sai ya baki nutsuwar zuci. Damuwa ta biyu kuma, kamar yadda malamin ya faɗa, ya ce tsakaninmu ne da ɗan adam, shaiɗanun mutane, shaiɗanun aljanu. Yanzu wanda yawa Adam da Hawwa'u makirci, wane ne? Shaiɗan ne. Kenan muna a tsakaninmu muna da wasu maƙiya Na mutane da aljanu da ba su son gidanmu ya zauna lafiya ko mu zauna lafiya. Cikin rahama Allah sai mu aka ba mu Qur'ani, aka ba mu Falaki da Nasi, aka ba mu Ayatul Kursiyu. Wanda ya riko da wannan biyu ya yi kyakkyawar rayuwa. A ƙarshe nake roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya azurta wannan amarya da kyakkyawar rayuwa. Mu ma Allah ya azurta mu da kyakkyawar rayuwa. Allah ya bata aminci da zaman lafiya. Allah ya suturta musu aibin juna, ya bayyana musu alkhairan juna. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Za mu saurari jawabi na uku daga bakin uwa kuma jigo, abar alfaharinmu, abar koyinmu, Chairperson Al-Afaf Media, Kano State, sannan shugabar Nisa'us Sunna ta Kano State, shalelan sunna, Malama Zainab Jafar Mahmud Adam. Falyatafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan ɗakin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da maraba da manyan baƙi da suka halarci wannan walima mai ɗumbin albarka, wadda muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya gadar da albarka a haɗuwar da kuma munasabar da ta haɗa mu. Amira ta Nisa'u Sunna Taraba State, sannan ga malama ita ma tun daga Niger, Dr. Amira ta Annasiha Foundation, Dr. Rukayya Tijjani Badamasi, sannan kuma ga 'yan uwa waɗanda muka zo muka same ku a wato shugabanci na sunna na Tudun Wada Local Government, sannan kuma ga 'yan uwana abokan tafiya da muka zo da su, wanda dukka wakilci ne na Nisa'u Sunna a matakin jiha, domin mu haɗu wannan haɗuwa ta farin ciki, haɗuwa ta taya juna barka da munna a bisa munasabar wannan walima ta wannan aure mai faranta rai a gurinmu, wato auren babbar sakatariya ta Nisa'u Sunna jihar Kano, wato Malama Murshida Khalid. Alal haƙiƙa nan sai na ji shi kamar ba mukamin da zan zo in ce zan yi wa'azi ba ne ba, domin ina jin kamar aini ce mai gayyata, biki ne namu baki ɗaya. To da haka ina ganin ga malamai da suka zo da ta a ce su za su ce wani abu, ni nawa sai dai in yi godiya da fatan alkhairi. Shi sa kuka da aka dan kira ni na tsaya ina wa'in wa'in ko, saboda ina ganin ya kamata a ba ma ga malama nan uwarmu daga Taraba, ya kamata a ce su ne duk za su ce wani abu. To amma tunda an ce in ce, to abin da zan ce din ba wani abu ba ne ba sabo, ba wani abu ba ne ba bako, ba kuma wani abu ba ne ba wanda zan faɗa wanda su ba za su faɗe shi ba. Malamai da suka gabata duk sun yi magana akan jan hankali lokaci ce ne abubuwa da suke da alaƙa da baki ɗaya, musamman kuma wannan babban sauyi da zai samu malama na wani mataki wanda yake mai muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam baki ɗaya, wanda Allah ya mata ni'ima da riskarsa yanzu, wato rayuwa ta zama. Da haka ni abin da zan faɗa wa malama, kaina da dukkaninmu nan da muke a nan gurin, abubuwa ne da ba su wuce guda biyu zuwa uku ba. Abu na farko, har kullum ba duk lokacin da mutum zai yi wani al'amari a rayuwarsa wanda yake da alaƙa da addini, to mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa gurin wannan abin akan gwadabe na addini, domin da wannan ne mutum zai samu abin da ake fata a samu na kyakkyawan sakamako a cikin wannan abin a same shi. Wallahi Allah shine shaida, ba dan kuna ji na ba, ba dan malama tana zaune ba, ina jin babu abin da zan faɗa wanda malama ba ta san shi ba. Haka nake ji, kuma Allah shine shaida har a cikin raina. To amma tunatarwa ce, domin so tari mutum yakan zamanto ko da ka san abun an ɗan ƙwanƙwashe ka, sai ka ji ka ƙara dawowa cikin hayyacinka. Duk a nan gurin, masha Allah, da ta tashi ta fara yin karatu, ta buɗe da karatun Qur'ani, duka ɗaliban ma ina.
Ga da yawa a nan gurin ɗaliban malama ne, da haka ita ma mai faɗa ma wani ne cewa rayuwa ana samun a cikinta ne gwargwadon yadda aka bi Allah da manzansa a cikin wani. Ana samun kwanciyar hankali rayuwa gwargwadon yadda aka bi koyarwa ta sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka da wannan ne rayuwa za a samu farin ciki da nutsuwa da aminci a ciki. Da haka abin da nake ƙara tunatar da malama shine abin nan da muke zatanta a kan shi na alkhairi ko muka santa shi na alkhairi, to ta ci gaba da kasancewa a kan shi a duk inda ta samu kanta. Babu bambanci da rayuwar da ta wuce da wadda za ta fuskar cewa zan canja wasu baƙin al'amura wanda ni na san ba su kamata. Ma mu ce yanzu wani ƙarin nauyi ne ya ƙaruwa a kai da zai sa mutum ya ƙara taka tsantsan, ya ƙara bin al'amura kaffa kaffa, ya ƙara lura da menene abun da ya kamace shi, domin wani nauyi ne ya ƙara hawa kansa. Abu na biyu da zan ƙara tunatar da malama da duk mu a kai shine rayuwa ga baki ɗaya, in dai mutum yana so ya kai ga wani da yake so ya cimma, to lallai sai ya zamanto mai haƙuri akan wannan abin da ya sa a gaba a cikin rayuwa. Ba yanda za a yi mara haƙuri ya cimma nasara, ba yanda za a yi mara haƙuri ya kai ga gacin da yake so ya kai, ba yanda za a yi mara haƙuri shi karan kansa ma ya ji daɗin abubuwan da yake tare da su, ballantana wani ya ji daɗin zamantakewa da shi. Da haka dole rayuwa akwai buƙatar haƙuri, akwai buƙatar kawaici, akwai buƙatar dattako, akwai buƙatar kawai da kai, akwai buƙatar haɗiye wasu abubuwan da ba kowane ƙaramin abu ba ne ba idan ya faru a cikin zamantakewar aure za su zamanto abin magana, abin nuna ɓacin rai, abin nuna damuwa, abin sai an ɗau fansa, abin kaza, abin kaza. Duk sanda ya zamanto rayuwar aure a cikinta akwai irin waɗannan abubuwa na damuwoyi, to yakan zamanto cewa wannan rayuwar auren ba a samu nutsuwar da yake shi karan kansa mai yin wannan abun yana fata ya samu, ballantana wanda yake zaune da shi. Musamman kuma da ya kasance cewa zamantakewa za a je a yi a ƙarƙashin mijin da watakila ba mutum shi kaɗai yake zaune ba, to dole sai an yi haƙuri da juna, sai an yi kawaici, sai an ba al'amura a sannu, kuma ana yi ana dubin me abin da addini ya ce a kai, to sai kaga an samu al'amuran sun zo da sauƙi. Ba yana nufin cewa ba za a samu jarrabawa ba, babu rayuwar da ba za a iya samun ibtila'i a cikinta ba, babu rayuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ba zai iya jarabtar ka da wani abu wanda za ka ji ya dame ka ba, domin wannan yana daga cikin abin da Allah ya alƙawaranta cewa duk wanda ya yi imani to za a jarrabe, domin a tantance wanne ne yake imanin ne kuma imanin da ya ne kawai da baka. To don haka abin da nake so in ce shine ya zamanto rayuwar nan an ɗora ta akan haƙuri da juriya domin a kai ga abin da ake so a kai. Rayuwar aure a gurin mace hanya ce ta neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, hanya ce ta aljanna, don haka dole za a samu ƙalubale a ciki. To don haka nake fatan ya kasance cewa malama yadda muka santa da haƙuri da kawaici ɗin nan ta ɗora akan yadda take, domin babu gurbin rayuwar da yake buƙatar haƙuri a matsayinta na mace wanda ya wuce mawa rayuwar gidan aure ɗin. Duk abin da zaka jura na wasu mu'amaloli na yau da gobe zai zamanto abin kyawu in ka siffanta da kyakkyawan mu'amala, abin kyawu in ka siffanta da haƙuri, abin kyawu in ka siffanta da juriya, amma kyawun yana zamantowa mafi kyau idan ya zamanto an siffanta da wannan a cikin zamantakewar aure. Saboda ita mace kusan kaso mafi rinjaye na rayuwarta yana da alaƙa da gidan aurenta. Duk inda za ta je ta zo, gidan auren nan shine a tunaninta, shine a gaba. To in wannan gidan auren bata samu aminci a ciki ba, ita ma ba a amintu da ita a cikin rayuwar auren ba, to sai ya zamanto kusan kaso mafi rinjaye na rayuwarta babu nutsuwa da aminci a ciki. Shi yasa zaka ga duk inda mace take ko unguwa ta tafi, da zarar lokacin komawar ta gida yayi, sai me hankalinta gaba kaɗi. Ta yiwuwa inda ta je ya fi gidanta walwala, inda ta je ya fi gidanta kayan alatu, ta haɗu da 'yan uwa da masoya da kaza da kaza, amma in lokacin gida ya sai me hankalinta ya koma zuwa gida, ko da kuwa da 'ya'yanta ta taho, saboda Allah haka maɗaukakin sarki ya ɗabi'antar da zukatanmu. Da haka samun nutsuwa a gidan aure yana daga cikin abin da zai sa rayuwar mace ta samu sukuni da kuma kwanciyar hankali a ciki. Abu na uku wanda zan rufe mana da shi saboda lokacin takaitacce ne ƙwarai, shine cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadithi ingantacce na cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya somawa ɗan uwansa abin da yake somawa kansa.
Cikin sauƙi muna faɗan waɗannan kalmomi, cikin sauƙi muna jin cewa zan soma wani alkhairi. To amma wani lokaci ba ma gane cewa wannan al'amarin fa ba wai mai sauƙi ba ne ba kamar yadda muke furtawa, sai an zo aiki, sai an zo a zahiri cewa ga wani mawqif ana so kai ka jaye, wataƙila uwanka ya amfana, ko kuma ka taimaki ɗan uwanka ya samu wani alkhairin da ko da kai baka samu ba, ko kai wa ɗan uwanka kyakkyawar mu'amalar da za ta faranta mishi rai, ta kawar da shi daga kan wani abu na cutarwa ko na damuwa, saɓanin ko da ko kai kana cikin wannan. To sai a irin waɗannan abubuwan muke gane irin zurfin haka. Me munasabar faɗin da na yi na haka shine, lokacin da wannan abun ya samu a cikin zuciyarki na cewa kina so wa ɗan uwanki abin da kike so wa kanki, to zai gadar miki da tarin rai a mutanen da kike zaune da su. Rayuwar aure zaki zauna da miji, domin in babu shi babu aure. Rayuwar aure zaki da abokiyar zama. Rayuwar aure zaki iya zama da maƙota. A rayuwar aure zaki iya mu'amala ta yau da gobe, ko kuma wataƙila ma zamantakewa da 'yan uwan miji da dangin miji, da sauran ɓangarori daban-daban da rayuwar aure za ta iya haɗa ki da su a matsayin yanzu sababbin abokan mu'amalar rayuwa da Allah ya nufa sun samu sakamakon a wannan alaƙar. Idan ya zamanto kin zare wancan abun na 'yan uwantaka, kin zare wancan abun na so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka, kin zare wannan abun na ƙauna da tausayi da jin ƙai na addini, to ba za ki zauna lafiya da kowa ba. Da haka abin da nake so in ce shine, har kullum macen aure ta zamanto mai so wa ɗan uwanta alkhairi kamar yadda take so ma wa kanta. In kika samu wannan ƙana'ar a cikin zuciyarki, kika samu wannan, to mijin karan kanshi zaki zauna da shi lafiya ta fuskoki daban-daban, don ba za ki zalunce shi ba, ba za ki ha'ince shi ba, ba za ki mai zagon ƙasa ba, ba za ki mai mugunta ba, za ki faranta mishi, za ki kyautata mishi, za ki yi abin da duk yake neman yardar shi ne cikin abin da bai saba wa Allah ba, za ki abin da zai sanya farin ciki a zuciyarsa, a fuskarsa, saboda kina so mishi abin da kike so mawa me kanki. Abokiyar zamanki za ki zauna da ita lafiya, ba za ki cutar da ita ba, ba za ki ha'ince ta ba, ba za ki zama irin matan nan da in ana lamarin kishi yadda kika san addini da yan uwantakar addini ba ta gifta a tsakani, irin matan nan da kullum hanyar da zan taɗiye yar uwata da ta muke auren miji guda, ina hanyar da zan cutar da ita, ina hanyar da zan zalunce ta ita da 'ya'yanta, ba za ki zama wannan ba, saboda kin yi me? Kina so mata abin da kike so wa kanki na alkhairi. Don haka sai ki mu'amalance ta da gaskiya, ko da ko samu sakamakon hakan ba. Sai ki mu'amalanci 'ya'yanta da amana, ko da ko ke baki ga hakan a wurinta ba, saboda kina so mata abin da kike so mawa kanki. Da wannan ne makota da abokan zamantakewar unguwa ko gurin da zaki zauna, sai ki zauna da kowa lafiya, zaki kyakkyawar mu'amala da su. Da wannan ne zaki zauna da dangin mijinki lafiya, sababbin family din da yanzu sun zama ke kin zama su, sai ki mu'amalance su kyakkyawan mu'amala da mutuntawa da kyautayi da darajtawa da rashin shiga tsakaninsu da ɗan uwa da kaza da kaza cikin abubuwan da suke na alkhairi wanda ke ma kike fatan ya zamanto an mu'amalance ki da irin wannan. Da haka dai abin da nake so in ce shine, ɗan adam musulmi har kullum inda za mu sanya wannan hadisin a cikin zukatanmu na mu so wa 'yan uwanmu abin da muke so wa kanmu, to da mun samu ragi na matsaloli da dama da muke fama da su a cikin rayuwarmu, domin za mu mutunta juna, za mu gaskata juna, za mu kyautata wa juna zato, za mu mu'amalanci juna da abubuwa waɗanda suke kyawawa, saboda mu ma muna fatan a yi mana haka. Kuma gwargwadon yadda ka gyara, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai gyara maka lamuranka, kai ma ya shiga cikin al'amarinka ya kuma kawo maka sauƙi a abin da ko da kuwa yanayi ne na jarrabawa, to amma sai Allah ya baka da sauƙi saboda kasancewar ka kyautata. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ku kyautata, Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayi masu kyautata. Manzo sallama a cikin hadisai daban-daban a gurabe daban-daban yana kiran mutane zuwa ga su zamanto masu kyautayi, masu kyautatawa. Kai idan har ya kai matsayin da za a ce dabba za a yanka ta, to fa ahsinul qitla, ku kyautata yankan da za ku yi mawa dabba. Halal ɗinka ce, kuma Allah ya shar'anta cewa ga yanda za ka bi ka samu naman da yake jikinta domin ka amfana da shi, amma aka ce ka kyautata gurin yanka ta. To ina ga ɗan adam wanda yake zamantakewa ta haɗa ka da shi, ina ga wanda addini ya haɗa ka da shi, ina ga wanda zaman aure ya haɗa ka da shi, ina ga wanda makotaka ta haɗa ka da shi.
Da haka gwargwadon yadda za mu kyautata zamantakewar mu, gwargwadon yadda za mu ji daɗin zama da juna, gwargwadon yadda za mu taimaki juna gurin tsayawa akan hanyar Allah, domin da aminci da nutsuwa ne ɗan adam yake samu rayuwarsa ta daɗi har ya nutsu ya bauta mawa Allah Maɗaukakin Sarki kamar Allah ɗin yake so kuma Manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Da haka yan uwa, da ɗan waɗannan kalmomi nake fata na alkhairi, dukkanin fatan alkhairi akan wannan zamantakewa ta aure ta malamarmu Malama Murshida Khalid. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a cikin wannan aure. Dukkanin wani alkhairi da ake fata, ake kwaɗayi, ake buri a gidan aure, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta malama, abokiyar zamanta da mai gidan da shi baki ɗaya. Abin da ake gudu ko ake jin tsoro ko ake fargaba a gidan aure, Allah Maɗaukakin Sarki ya kare su daga shi. Zaton alkhairin da muke wa malama, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tafi ga nan. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. 'Yan matanmu, 'ya'yanmu, ƙannanmu, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mazaje na ƙwarai. Zawarawa, Allah ba ku haƙuri, duk inda na yi addu'a na ce 'yan mata Allah ya aurar zawara, sai su rubuta takarda. Kuma Allah ya kawo mazaje na ƙwarai. Allah ya zaunar da mu lafiya a gidaddajin aurenmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan bin sunnar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarmu akan sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tashe mu cikin al'ummar da Manzo sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da su. Allah ka azurta mu da makotaka da Manzo sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. Yan uwa jama'ar Tudun Wada, da waɗannan 'yan kalmomi nake muku dukkanin fatan alkhairi. Yadda muka haɗu a nan lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu aljanna maɗaukakiya kamar haka cikin aminci da farin ciki. Ina miƙo muku saƙon gaisuwa daga 'yan uwa da muke tare da su, ga sunan duka nisa'u jiha ba mu zo da su ba, suka ba da saƙon fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa ya mai gidansa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Wa iyyakum.
Gurguje yanzu za mu saurari takaitaccen tarihin amarya daga bakin Malama Mariya Ismail. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gabatarwa ta faɗa, a taƙaice ne kuma a gurguje duba da lokaci. An haifi Malama Murshida Khalid a wannan gari namu mai albarka na Tudun Wadar Ɗan Kadai. Ta yi makarantarta ta primary school a Special Primary School, wanda Allah ya bata nasarar gama a shekara ta 2004. Daga nan ne ta ci gaba da matakin secondary school a makarantar Government Girls Arabic Secondary School da take wannan gari namu mai albarka, wanda Allah ya bata ikon gamawa a shekara ta 2010. Daga nan ne ta garzaya Jami'ar Musulunci ta Nijar, yadda Allah ya bata ikon gamawa a shekara ta 2016, wanda ta yi digirin ta a can. Daga nan kuma sai ta ci gaba da karatunta a Jami'ar Bayero University da ke nan Kano, wanda kuma ta yi masters ɗinta a can, ta gama a shekara ta 2021. Wannan dai shine tarihinta a taƙaice. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuma za mu saurari jawabin godiya daga maman amarya, Malama Aisha Salman Sabo daga Taraba State. Malama, bismillah.
Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon ganin wannan yammaci, ya azurta mu da zuwa wannan taro na walima. Muna ƙasƙantar da kai gare shi, muna gode masa ya sanya mana albarka a cikin wannan al'amari. An riga an yi. Da ma Allah ya so ni sai aka ce ba wa'azi zan yi ba, don da wa'azi zan yi wataƙila sai in gudu ta can. Maluma na ne a ciki a nan gabaki ɗaya, kuma sai aka sa na zaman to ni ce ƙarshe. Kun san bayan da zaka kai magana a bayan malaminka. To Allah Ubangiji ya datar da mu. A bayan Allah, bayan godewa Allah Maɗaukakin Sarki, muna wannan amarya addu'a. Ya Allah, ka bata zama na aminci. Ya Allah, ka sa wannan aure ya zama alkhairi gare ta, alkhairi ga mijinta, ya zama alkhairi ga iyayenta, ya zama alkhairi ga iyayen shi. Ya Allah, ka sa wannan aure ya zamanto amfani a duniyar musulunci.
Ya Allah, ka nisanta su da shedan. Ya Allah, ka nisanta shedan da su. Ya Hayyul Qayyum, ka azurta su da fahimtar juna. A bayan Allah, aure kamar yadda muka sani, maluma sun gaya mana, ibada ce. Babu abun da ke wahalar da mu a gidajen aure illa kawai ɗaukansa ba ibada ba ne, ko kuma ɗaukansa yadda muka ga dama. Idan za mu ke ɗaukan aure ibada, wallahi kowace za ta natsu. Ko da kai abu ka san ibada ne, yanzu wanda yake yin sallah yana tuna wani ne? Haka zaman aure yake. Ki tuna Allah lokacin da kike ibada a gidan miji. Duk abin da mijinki zai ce miki aikata, idan kika aikata lada za ki samu. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watakila zan istishhadi da hadisi ɗaya, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi sallolinta biyar na yini, ta kiyaye su, ta san su, ta yi azuminta na watan Ramadan, ta kiyaye al'auranta, ba ta fasikanci, ta yi wa mijinta biyayya, ya ce ranar gobe kiyama za ta shiga aljannan ubangijinta. Idan za mu ke duba wannan hadisi kullum a matsayinmu na matan aure, watakila ki mai da shi cikin abubuwan da zaki ke amfana da shi. Da safe ki duba hadisin, da yamma ki duba hadisin. Wallahi in dai kina cewa Allah shi ke bada aljannan, kuma ya ce ga abin da za a yi a samu aljannan, wallahi za ki sauƙaƙa. Amma sai muka ɗauki auren na gani ana yi, ko kuma a'a, babu abin da zai min na bar shi. Idan kin ce babu abin da za ki mishi ya bar shi, na kika kai wannan hadisi? Allah shi ya wajabta. Da Allah ya ga dama, da mu ne mazan, su ne matan. Da Allah ya ga dama, da sai ya ɗora wannan haƙƙin da ya ɗora mana sai ya ɗora musu, haƙƙin da ya ɗora musu sai ya ɗora mana. Amma mu gode wa Allah da Allah ya kama mu za mu zauna a gida, mu za yi wa ɗawainiya. Mata da yawa sukan fita waje wai su nemi mallakan miji. Don Allah, wannan hadisi bai kan mallaki miji da shi ba? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, manzon Allah, in za mu yi aure, wace irin mace kamata mu aura? Yace allati tadihu, allati tasurruhu iza nazara, wa tudihu iza amara, wa la tukhalifu fi nafsiha wa mali. Wannan ma bai da wahala, ba zai gagare mu ba. Abinda nake so mu gane shine, shi Allah baya dora wa mutum abinda ba zai iya ba. Wallahi da Allah ya san ba za mu iya auren nan ba, da ba zai samu mu yi shi ba. Saboda haka bayin Allah, da mazanmu da matanmu, mu yi ƙoƙarin komawa kan littafin Allah da hadisan manzon Allah, mu gyara gidajen aure, domin gidajen aure sun lalace, wanda sakamakon sai ya kama lalacewan tarbiyya. Ya ta tashi tana kallon uwarta na yi uwarta tsaki, na yi ubanta tsaki, shi za ta ɗauka. Yarinya ta tashi tana kallon gidansu ba babba bai isa ya faɗa ba. Wannan ƙawaman da Allah ya ba wa mazan, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, babu a gidansu. Babanta na faɗa, uwarta za ta karya. In ta tashi ita ma haka za ta je ta yi. Don Allah, wannan shawari ne ga iyaye, mu yi ƙoƙarin inganta gidanmu, mu bar wahalar da kanmu muna cewa wai yaranmu ba sa jin magana. Rashin jin maganan a wurinmu ake samunsa. Saboda haka bayin Allah, mu san cewa mun zo duniya ne don mu bauta wa Allah, kamar yadda Allah ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutane ba sai don su bauta mini. Saboda haka ma'anan bauta miki, bauta masa, shine duk abun da Allah yake so ki yi shi a ƙarƙashin dokansa. Saboda haka bayin Allah, mu dawo mu koma wa Allah, mu roƙi Allah ya yassara mana wannan al'amari, ya yassara mana wannan rayuwa. Ga ama ga 'yan birjik anan, mu ba su tarbiyyan gidan miji kafin su tafi. Akwai wani abu da nake so mata su lura. Duk wata mace daga karama har babba tana da inda take da taka rawan gani. Idan ke budurwa ne, kina da abun da zaki wanda zai amfani al'umman musulunci da musulmai kamin ki zama uwa. Idan ke kuma uwa ce, kina da abun da zaki amfani duniyar musulunci da musulmai da yayan haifa, har da mijin da kike da shi. Saboda haka idan ba Allah muka koma ba, bayin kuna muna wahalar da malamai, muna suna gwama numfashi, suna gaya mana ka'ida, muna ajiye shi. Idan da za a kawo wani matsala guda ɗaya wanda yake na yayi, sai kaga duka an yi ca an ɗauka. Amma ba a yayi da addini, ba a yayi da bin Allah, balma an ɗauke shi kamar wani yadado. Allah Ubangiji ka gafarta mana, Allah ka shiryar da mu, Allah ka samu dace. A amarya, an gama miki nasihu, muna fata Allah ya sanya ki min allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allah ya sa wannan karatu da aka yi, dama Allah na in ba don gajiya da nasiha ba, kamar yadda aka faɗa, amarya na ita ma mai yin nasiha ne. To saboda haka wannan nasiha da aka miki, Allah ya sa ki zame mijinki qurratul ayn, kamar yadda sallallahu alaihi wa sallam yace, mastafadul mu'min ba'da taqwa la khairan lahu min zawjati salihah in nazara ilaiha sarratu. To Allah ki zamanto mijin da duk sanda mijinki ya shigo gowa yana salamu alaikum ya da yana ganin Alhamdulillah, ya dawo gida. Saboda me? Saboda aure natsuwa ce. Allah ne ya faɗa. Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Idan bai wa mijinki abin natsuwa ba, aurenki bai da amfani. Allah ya sa ki zame wa mijinki natsuwa, ki zame masa qurratul ain. Allah ya sa wannan aure ya zama dalilin da za a samu ci gaban addinin Musulunci a ƙarƙashin ku. Kuma ki sani cewa inda mace ta zamanto malama, idon mutane na kanta, idon mutane na kanta. Wallahi kowace mace za ta yi abun da ta ga dama, ba wanda ya damu da ita. Kina yin abu kaɗan, sunan ki na fitowa, lallai kam su Malama Murshidan ma kenan, su malama wanin ma kenan. Saboda haka Allah ya taimake ki, ki zamanto mai kiyaye doka gwargwadon yadda za ku iya. Sannan ku kuma masu sa ido akan malamai kuma ku yi hattara. Hattara ce wani ke idon ki kawai kina kallon malamai, ba kya kallon kanki, hatsari kenan a rayuwa. Allah kai wa Murshida jagoran nan zama. Ya Allah, ka ba su fahimtar juna. Ya Allah, ka nisanta su da shedan, ka nisanta shedan da su. Wannan ya muna mata addu'an Allah Ubangiji albarkace ta, ya albarkaci rayuwanta. Ya Allah ya sa wannan aure ya zamanto cikin sadakatul jariya da mahaifinta zai samu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, wayannan baƙi suka zo masu albarka daga sassa daban-daban na, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya maida mana da su gida lafiya. Allah kuma ya sa musu a mizanin su hasanat na ayyukansu na alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah Ubangiji wannan amarya da wannan aure da aka yi, Allah ya sa mana tsallar albarkarsa a cikinta. Dukkanin sharrin da yake cikin auren Allah ya kaɗe mana shi. Dukkanin fitina da take ciki Allah ya raba su da ita. Allah ya haɗa mu da alkhairin da yake cikin auren. Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba wacce za ta zama mai albarka, mai amfana al'umma a cikin duniya baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, kamar yadda dama na san da yawa mafi da suke a nan gurin sun sani, ita Malama Murshida ita ce babbar sakatariyar mu ta Nisa'u Sunna jihar Kano a mataki na jiha. So waɗannan duk da muke tare da su yan uwa ne, abokan aiki a mataki na jiha da muka zo tare da su. Bari mu fara daga mamana Dr. Aisha Bashir, ita ce mataimakiyar Malama Murshida, da haka sakatariya ce ta mataki na jiha. Nan ga Malama Rukayya Idris, ita ce organizing secretary ta Nisa'u Sunna jihar Kano. Sannan ita Malama Hauwa Muhammad Bako, wadda yanzu da kanta Malama Murshida ta ce a bata ta yi addu'a. Kun san addu'a makaranta Alkur'ani. Malama Hauwa ita ce financial secretary tamu ta jiha, gidan kuɗi. In kun ji inda ake kasafta kuɗi ko to duk kuɗin Nisa'u yana hannun ta, amma akwai su kenan. Kuma ita ce da take jan baki a tafsiri da muke gabatarwa a watan Ramadan a masallacin Usman bin Affan. Waɗannan yan uwa kuma da muke tare da su, wannan Malama Rafi'a kenan, ita ce abin nan shugaban agaji ta Ungogo Local Government. Wannan kuma memba ce a cikin yan agajin ta tawo tare. Da haka dukkanmu nan mun zo ne wakilcin jiha muka zo a wannan biki baki ɗaya. To sai yanzu kira malama, sai na ga ya kamata in muku gwari-gwari A plus A plus A. Kowa yanzu ko a hanya kuka gan mu kun san za ku ce wannan ita ce kaza ta jiha, wannan ita ce kaza. Da haka Malama Hauwa na addu'a makaranta.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi, ja'ilul malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', yazidu fil khalqi ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, alimul ghaibi wash shahada, huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, al-malikul quddus salam, المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحانك ما أعظمك ربنا، سبحانك ما أعظمك ربنا. اللهم لك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله. Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka da siffofinka. Allah, duk wata albarka da kake sawa a gidan aure, ka sa a gidan auren Malama Murshida da mai gidanta. Allah, duk wata matsala wadda aka santa da wadda ba a santa ba, ya Ubangiji, ka tsare ta a aurenta. Allah, ka sa su kai juna aljanna da ita da mijinta. Allah, ka tsare musu fitina a cikin gidan aurensu. Allah, ka haɗa kansu. Allah, ka haɗa kansu. Allah, ka haɗa kansu. Allah ya bata iko ta yi wa mijinta ɗa'a a duk abin da ba saɓo ba ne. Allah, mu ma ya ba mu iko mu yi wa mazajen mu ɗa'a a duk abin da ba saɓo ba ne. Allah ya ba shi iko ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa na aure. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah, duk wanda ya zo da wanda yake cikin wannan gari na Tudun Wada, da wanda muka zo daga Kano, da wanda suka zo daga Najeriya ko ma wajen Najeriya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah, bayinka ne mu kaskantattu zuwa gare ka, ba mu da kowa sai kai, ba ma roƙon kowa sai kai, ba ma kai kukan mu gurin kowa sai kai. Ya Ubangiji, muna roƙonka, bayinka ne mu, mun kaskantar da kai zuwa gare ka. Duk mai wata damuwa ko buƙata ko rashin lafiya ko shiryar 'ya'ya ko neman Allah subhanahu wata'ala ya arzuta shi da abin da za a riƙe 'ya'ya, ko waɗanda ba su da mazajen, zawarawa da 'yan mata da suke cikinmu, ko zaman lafiya da abokiyar zama, ko lalura ga iyaye, ko ga lura ga 'yan uwa, Allah, kowa ka san bukatunsa, wanda muka furta da wanda ba mu furta ba. Ya Ubangiji, babu mai biya mana bukatu idan ba kai ba. Allah, muna tawassuli da kyawawan sunayenka da siffofinka, muna tawassuli da soyayyar da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka biya mana bukatunmu. Allah, ka yaye mana damuwa. Allah, ka yaye mana kunci. Allah, ka yaye mana kakanikayi. Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, ka yaye mana ciwukan zuciya da na fili. Allah, ka cire mana kishin da ba zai mana amfani ba a cikin rayuwar na duk wani musulmi. Allah Ubangiji, ka shirya mana 'yan matanmu. Allah, ka shirya mana samarinmu. Allah Ubangiji, ka biya mana bukatunmu na fili da na ɓoya. Ubangiji, kai ka fi sanin su ya Ubangiji, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.